Damuwa yana damun ka, ka shanye a cikinka. Wannan yana cikin mazantaka da gwarzantaka. Koke-koke ba aikin mazaje ba ne. La tashku nasi dhiqan anta sahibuhu, la yu'limu al-jurhu illa man bihi alamu. La, karka koka wa mutane, la yu'limul jurhu illa man bihi alamu. Karka koka wa mutane cutan da yake damunka, saboda abin da kake koka wa mutane na cutan da yake damunka, su ba su sani ba. Duk wanda ciwo ba a jikinsa yake ba, to baya jin zafin ciwon. Shakwaka linnasi yabnan nasi manqasatun, wa man minan nasi sahin ma bihi saqamu. Kokawa da wa mutane da kake yi, kaza na damuna, kaza na damuna, tauyaya kanka kake yi, rushe darajar kanka kake yi. A maimakon su tausaya maka, ba tausaya maka da su yi ba, da su raina ka ne. Wa man minan nasi sahin ma bihi saqam. Waye a cikin mutane ba yi da cuta? Kowa yana da damuwa. Wani ya ɓoye nasa ne, amma na wani ya fi wani. Fa in shakauta liman taba zamanu bihi ainaka tagli wa man tashku lahu sanam. Idan ka koka damuwa ma wanda bai da damuwa komai a duniya, to idan ka ne yake tafarfasa na zubar da hawaye, amma wanda kake koka masa shi gunki ne. Kaman ka zo gaban gunki ne kana faɗa masa damuwa ka, ba dai gane ba. In dai mutum yana jin daɗi, to duk yadda zaka ce masa kana jin yunwa, baya gane language din. Shi yasa wannan azzaluman da suke cutar da mutane din, su din ba su san mutane, ba su san halin da mutane suke ciki ba. Ainaka tagli wa man tashku lahu sanam. Wa in shakauta liman shakwaka tus'iduhu adafta jurhan li jurhika ismuhu nadam. Idan ka koka ma wanda in ya ji damuwanka murna dai, to ka ɗauki ciwo ne ka ƙara akan ciwo, ka fallasa kanka, ka ƙara cutan kanka, ka ƙara ma taɓo jiƙa, zittar ɗina ballan kenan.